So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Askan Afirka TV 3 akwai na faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin fatawa, shirin da ke tattara tambayoyin da kuke turo mana ta kafafe daban-daban domin miƙa su ga manyan malaman mu su ba da amsa a kansu. Yau ma dai shirin fatawa ya tattaro wa'innan tambayoyi naku musamman wanda ku turo ta kafar sada zumunci ta WhatsApp domin karantawa malam. Haka kuma tambayoyin da ma za ku turo muna kan shirin, insha Allah za ku ji amsar su. Yau shirin ya karɓi bakuncin babban malaminmu Sheikh Dr. Shu'aibu Abubakar Idris, a malami a jami'ar jihar Bauchi da ke Bauchi a tarayyar Najeriya. Malam, barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kai tsaye ina ganin za mu shiga ga tambayoyin da muke ɗauke da su. Kafin nan za mu dan baku hakurin dan jinkiri da muka samu na fara shirin saboda wasu dalilai, amma insha Allah za mu yi ƙoƙarin amsa abin da ya sauka na tambayoyin da kuka turo. Za mu tashi mai tambaya mai lamba 559 da take cewa assalamu alaikum a malam, barka da wannan lokaci. Idan mutum yana da ciwon olsa har ya kasa yin azumin Ramadan ɗin da ya wuce, sannan har yanzu bai samu sauƙi ba, malam zai iya yin ciyarwa? Sannan kuma idan zai ciyar, yaya zai yi wurin ciyarwa?
Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To game da wannan tambaya na abin da ya shafi ciwo, la shakka Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala ya bayyana cewa yana cikin lalurorin da mutum zai iya shan azumi sa'an nan ya rama daga baya, wanda yake cewa in kuntum marda aw wa in kuntum ala wa in kuntum marda ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wato in kun kasance a halin tafiya ko kuma a halin rashin lafiya kuka sha, to ku kididdiga waɗannan kwanakin sai ku rama su bayan azumi. Saboda haka wannan lalura ta rashin lafiya na ulcer da take fama da shi ko yake fama da shi, yana cikin lalurorin da shari'a ta yadda a sauwaka wa mutum ya sha. To batun cewa har yanzu wannan ulcer tana fama da shi ko yana fama da shi, wannan abu ne da zai koma zuwa ga likitoci, za su yi bayani ko su bayyana cewa wannan ulcer ya riga ya kai matsayin da ba zai yiwu ta zauna da yunwa ko ta samu wani lokaci ko ya ɗauki wani lokaci wanda bai sha magani ba ko bai ci abinci ba, wanda kenan ya zama chronic kenan, ta inda ba zai yiwu ta zauna da yunwa ba face abin zai dame ta ko zai kai ga wato tsananin wato wahala ko kuma kaiwa ma ga halaka. To idan har likitoci sun ba da wannan bayani, shine a nan za ta koma daga wato mara lafiya wadda ake tsammanin warkewansa zuwa ga tsohon da ya riga ya tsufan da ba zai iya azumi ba. Kaga wannan ba a tsammanin cewa zai warke. Saboda haka a wannan yanayi sai ya kasance ciyarwa kawai shine azuminsa. Ko da Ramadana za ta shigo babu azumi a kansa, zai ciyar kowane rana, ya ciyar da miskini guda. Wato abin da zai kosar da miskini a kowane rana shine abin da mutum zai ciyar a madadin azuminsa. Wato kuma kowane rana yana zaman kowane miskini, ba za a tattara a ba miskini ɗaya ba ko miskinai 10, a adadin rana ko adadin miskinai. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, to Allah ya saka da alheri. Wannan kusan fatawa ce haɗe da neman shawara, lamba 560 take cewa assalamu alaikum malam, kuna karantar da mu cewa babu kyau musulmi ya zauna da musulmi su yi kwana 3 ba sa magana. Malam, in ta ɗauro ni da mijina mukan yi sati 2 ma ba wanda ya kula juna. Wasu lokuta nakan tambaye shi in ce menene, sai ya ce mun ba komai. A to sai kuma ran da ya sauko sannan zai yi mun magana. A to malam, yaya zan yi da shi?
To ya kamata ma'aurata su fahimci cewa suna ɗaya daga cikin target ɗin shaiɗan. Wato guri ne da shaiɗan yake son ya lalata, yake kai hari, yake tura ma'aikatansa su je su yi masa aiki a gurin.
Dalili kuma hadisin da ya tabbata Sahihu Muslim, hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, yake cewa annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce shaidan yakan shimfiɗa wato gadon mulkinsa akan ruwa a kowane wayewan gari, sai ya tura wato rundunansa, ma'aikatansa, su je su ɓatar da mutane. Kowa in ya je in ya dawo ya ce, to kai mai kai? To daga cikin abin da shaidan zai jinjina wanda ya zo ya ce ban gushe ba sai da na sa ya ɓata da matarsa ko ya rabu da ita. Wa in kana wannan target ɗin cikin ƙananan target ɗin shaidan ne, wanda ya tabbata a Sahihu Ibn Hibban, hadisin Abi Musa al-Ash'ari, cewa shaidan yakan yi haka, in ya tura wannan, in ya je ya dawo ya ce ban gushe ba a sai da na sa shi ya rabu da matarsa, sai shaidan ya ce eh to kayi amma baka yi komai ba, saboda zai yiwu ya dawo da ita. Wannan kuma ya ce ban gushe ba sai da na sa ya bata da mahaifiyarsa, ya saba mata. Sai ce kai ma ba abin da kai, yana dab da ya sake dawowa su sulhunta da mahaifiyarsa. Sai wannan ya zo ya ce ban gushe ba sai da na sa shi ya yi zina. Sai shaidan ya maso da shi ya ce to kai ne ka yi aiki, ka yi abin da ya kamata, na jinjina maka. Wannan ya zo ya ce ban gushe da shi ba sai da na sa shi ya yi shirka. Shi ma sai ya kusanto da shi ya jinjina masa. Ɗaya ya zo ya ce ban gushe ba sai da na sa shi ya kashe rai. To waɗannan su ne wanda shaidan zai ɗora musu hula irin na sarauta, ya ce su sun yi abin da ya kamata. Saboda haka la shakka zaman aure zama ne wadda shaidan yana nan yana dakon abin da zai iya shigo da shi na ɓaci, wanda ko kaurace wa juna ɗaya ne da cikin ayyuka wadda musulunci ya hana, wanda shi ya sanya ba abin da yake wato sa mace ta ji zafi irin a ƙaurace mata, a daina mata magana. Wanda za mu ga cewa lura da wannan ya sa Allah ta'ala ya sanya shi cikin hanyoyin ladabtar da mace idan ta zamana wato ta yi taurin kai wa mijinta, ta inda yake cewa fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhun. Wannan yake gwada cewa la shakka mace takan ji zafin irin wannan yanayi din. Saboda haka kamata yayi maza su ji tsoron Allah, su dinga ɗan tausasawa a irin wannan yanayi, kuma su san cewa shaidan yakan shigo a wannan yanayin a ko da yaushe idan ya samu daman haka, idan aka ba shi dama. Wanda ba ma tsakanin miji da mace ba, kaurace wa mutum ɗan uwa musulmi, ka kaurace masa haramun ne ka kaurace masa sama da kwana 3. Hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, su haɗu da juna, wannan ya kaurace, wannan ya kaurace wa ɗan uwansa. Mafi alkhairin su, annabin Allah ya ce wanda ya fara wa ɗan uwansa sallama. Saboda haka sai ta sake jajircewa, ita ta yi haƙuri. Wanda ya tabbata a ƙarƙashin wannan hadisin Abi Ayyub al-Ansari wanda ya zo game da kauracewa, ya zo cikin Sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Huraira, cewa wanda ya zo a riwayan Mu'jam Tabarani, cewa bai halatta ga musulmi ya kaurace wa ɗan uwansa sama da kwana 3. Idan suka dage akan wannan kauracewan, to lallai su masu laifi ne. Mafi alkhairinsu shine wanda ya fara saukowa yayi wa ɗan uwansa sallama. Wannan saukowan da ya yi kafara ne gare shi. Sa'annan idan yawa ɗan uwan nasa sallama bai amsa ba, mala'iku za su amsa masa, shi kuma wannan shaiɗanu ne za su amsa masa. Kenan wannan wani nau'i ne na jajircewa da jihadin da mutum zai yi don neman yardan Allah. Shi ko ita ta ci gaba da kyautata wa mijin nata, ta yi abin da ya kamata, kar ta biye cewa don shi bai gaishe ta ba ko bai mata abin da ya kamata ba, ita ma ta biye wa wannan abin, to shaidan ya ci nasara. Saboda ka shawara a nan shine ita ta ci gaba da kyautata masa, ta yi masa duk abin da take ganin ya kamata. Wanda za mu lura annabin Allah tsakaninsa da matansa ma, hatta idan suka kalli idanunsa suka ga sun canza, sukan yi abin da suke neman annabin Allah ya yadda da su, ya sassauto, ba sai ya yi magana ba. Saboda ka kamata ya yi a samu irin wannan tsakanin ma'aurata, saboda wato samun nutsuwan da ake buƙata tsakanin ma'aurata ya tabbata. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Mai tambaya ta cewa take, assalamu alaikum malam, Allah ya kara maka lafiya. Tambaya ta ita ce, idan mace ta yi mafarki malam, shin ita ma tana da wanka ko ba sai ta yi wanka ba?
Wannan tambayan da ta yi ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadisin Aisha wanda ya zo hadisin Ummu Salama, cewa abin nan Ummu Sulaim mahaifiyar Anas bin Malik, wanda asali da ya zo a cikin Sunan na Abi Dawud, wani mutum ne ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama game da mutumin da ya mafarki a cikin wato ya sai ya gama niyyi, shin akwai wanka a kansa? Sai annabin Allah ya ce eh, zai yi wanka. To a lokacin sai ita Ummu Sulaim ta yi wannan tambaya, shin mata ma haka ne? Shine annabin Allah ya faɗi maganan nan da ya shahara cewa annisa'u shaqa'iqur rijal, wato mata ‘yan uwan maza ne a dukkan hukunce-hukuncen addini, sai dai abin da nassi ya zo ya fitar da mata ko ya bambance mata da maza. Saboda haka irin wannan tambayan aka yi wa annabin Allah, kuma ya ce tabbas idan dai ta gama niyi to lallai wanka ya hau kanta kamar yadda yake hawa akan namiji. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Bari mu dan duba tambayoyin da ake turo mana yanzu yanzu. Mu fara da ƙasar Benin. Wannan mai tambaya take cewa assalamu alaikum, da fatan malam ya wuni lafiya. Ni ce na tashin sallar asuba sai na manta a ban yi raka'atanil fajri ba, sai bayan na yi sallar asuba sannan na tuna, zan iya yin su? Maman Muhammad Sharif daga Kwatano a jamhuriyar wannan. Na'am.
Na'am, idan kamar yadda ta yi bayani a wannan hali, la shakka za ta yi su bayan ta yi sallah asuba. Tana da zaɓi guda biyu, wato ta zaɓi ɗayan biyu ta yi, ko bayan ta idar da sallah, wato lokacin da ta tuna misali, ko tana cikin sallah asubahi na farilla kenan ta tana cewa ba ta yi rakatan alfajir ba, ko bayan ta idar, to a nan tana da dama ta yi su wato bayan idar da sallah din, wanda wannan ya tabbata sunan Nabi Dawud, hadisin Amr ibn Qais da wato yake cewa annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani sahabi bayan idar da sallah subahi yana sallah. Lokacin da ya idar sai annabin Allah ke tambayarsa wace sallah ce yanzu, sai ke cewa raka'atan alfajr ne wanda ake yi kafin sallah subahi ne bai yi su ba, shine yake yin su yanzu. Sai annabin Allah ya yi shiru, wanda yake nuna cewa abin da yayi yayi daidai, annabin Allah ya tabbatar da shi a kai. Sannan akwai hadisin da ya zo cikin Sunan Tirmidhi, hadisin Abi Huraira, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda bai samu yin raka'atan alfajr ba har yayi sallah subahi, to yakan iya yin su ya jinkirta su sai rana ta fito ta daga, sa'annan wato sai ya yi su. Kenan a nan tana da zaɓi ɗayan biyu, ko ta yi su bayan ta idar da sallah, ko ta jinkirta sai rana ya fito ya ɗaga sai ta yi su. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Mai tambaya ta lamba 563 cewa suke yi, assalamu alaikum malam, mutum ne yake zaune da waɗanda ba musulmai ba gida guda, sai ɗansu ya rasu. A shin malam za su iya zuwa kan gawar ɗan ko kuma bai kamata su je ba?
To, babu wani nassi dai da ya hana zuwa kan gawar, to amma babu kuma wata fa'ida ta shari'a da mutum zai je ya yi a kan gawar, illa iyaka kawai su gaishe su, ba wai gaisuwa ta addu'a irin gaisuwan da ake wa musulmi ba, cewa akwai hakki irin na maƙwabtaka na zamantakewa wanda shari'a ta ce a kula da wannan hakkoki ɗin. Saboda haka wataƙila irin wannan ɗabi'an shi su suka san yadda suke zaune da su, wataƙila lura da wannan abin da za su yi na nuna tausayi haka ɗin ya zama na sanadiyan shiriyan waɗansu daga cikinsu, wanda ko abu ne da muka sani, hadisin da ya shahara ya tabbata a Bukhari, hadisin Anas bin Malik na yaron ba Yahudin nan da ke wa annabin Allah hidima, yana nan akan addininsa na Yahudanci. Lokacin da ya rashin lafiya yana kwance, annabin Allah ya je gurinsa. Kaga dai ya je gurin nasa a lokacin sai annabin Allah ya bijirar masa da musulunci. Sai mahaifinsa na nan yana kallon mahaifinsa ko me zai umarce shi da shi. A ƙarshe mahaifin ya ce masa, ka yi wa Abal Qasim ɗa'a, wato ka bi abin da annabin Allah ya faɗa. A lokacin ya yi kalman shahada ya musulunta, annabin Allah ya yi farin ciki da wannan.
Saboda haka kenan yana daga cikin wato babu laifi don sun je sun tsaya akan gawan, ba dai za su yi mata addu'a ko sallah ba. Kawai saboda haƙƙi na maƙwabtaka dole ne wataƙila wannan zai sa su yi haka. Wannan ba na ganin cewa akwai wani laifi, wallahu ta'ala a'lam.
Na Allah ya saka da alheri. Cikin tambayoyin da suke zuwa mana yanzu yanzu ga Abba Agaji daga Gashuwa a jihar Yobe yake cewa, Mala, ya kamata mutum ya kiwata dabbobi domin ya saida wa waɗanda ba musulmi ba a lokacin da za su yi bukukuwansu na Kirsimet?
Bai dace ba da wannan manufa, haramun ne, saboda Allah ta'ala ya hana taimakekeniya akan abin da yake na sabon Allah. Allah ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Allah ta'ala yake ce ku yi taimakekeniya akan abin da yake na taqwa da kuma abin da yake na da'a da biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kada ku yadda ku yi taimakekeniya akan abin da yake na sabon Allah, wanda shi ya sa ma malamai suka haramta wato taya su murna na wani abin da ya shafi bukukuwansu na abin da ya saba wa addinin Allah. Saboda haka wannan yana cikin kana taimaka masu akan abin da yake wato na sabon Allah, saboda wannan yanka da za su yi yanka ne wanda Allah bai yadda da shi ba. Saboda haka bai kamata mutum ya yi kiwo da wannan manufa ba. Amma in mutum ya yi kiwonsa, su suka zo suka saya ba da wannan manufan yayi ba, wannan kuma wani abu ne daban. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Mai tambaya lamba 564 ke cewa, assalamu alaikum, Allah ya saka wa malam da alheri, da fata mana cikin ƙoshin lafiya. Malam, ina da tambaya, idan namiji ya yi tafiya yana da mata guda biyu, to idan ya dawo ina ya kamata ya sauka, ɗakin wadda yake yi tafiya ko kuma ɗakin wadda inda ba tafiya ya ba ɗakin ta lokacin ya kamata ya koma?
To, la shakka wato abin da ya shafi rabon kwana ko rabon kwana na aure, wannan abu ne da shari'a ta bar wato a mutane su yi yarjejeniya, su kalli maslaha abin da zai kawo masu zaman lafiya. Saboda haka asali la shakka annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama a tafiye-tafiyensa yakan yi da matansa. Ɗaya daga cikinsu idan zai yi tafiya yakan tafi da ɗaya, ko kuma daga cikinsu dai matan wanda zai yi kuri'a a tsakaninsu wadda ta ɗauki tafiya ya tafi da ita. To wannan tafiya mafi yawa yakan rushe wannan rabe-raben da yayi. In ya dawo zai zamana cewa an yi sabon rabawa na zagayawa. To amma idan misali matan guda biyu ne, ya yi kwana a wannan ɗakin, kwanan sun kare ya yi tafiya. To la shakka idan ya dawo abin da yake kila zai fi maslaha shine ya dawo ɗakin wacce dama kwananta ne ya zagayo sai tafiya ta kama shi. In ko akwai matsala to sai ya zamana cewa za a sake wannan rabo ɗin. Wannan shine za a kalli abin da yake, za su kalli abin da yake na maslaha. Wannan hakki ne na matan, abin da ya shafi rabon kwana hakkin su ne. Dalili kuma hadisan da suka tabbata daga cikin akwai hadisin Aisha da hadisin Abdullahi ibn Abbas lokacin da Sauda bintu Zam'a ta ga cewa ba ta bukatan annabin Allah ya raba kwana da ita, ta sauko akan wannan ta ce ita ranan nata ta yi sadaka da shi wa Aisha radiyallahu anha, cewa idan annabin Allah zai yi rabo to sai ya ba da kwananta wa Aisha ya ƙara mata kenan. Saboda haka wannan hakki ne wadda ya kamata a lura da abin da yake na maslaha da zai kawo zaman lafiya, wanda kowace za ta fahimci cewa ba a zalunce ta ba, ba a yi mata ba daidai ba. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Mai tambaya ta gaba ya hada da neman shawara da neman addu'a a gun malam, yake cewa assalamu alaikum malam, kanina ne yake fama da matsala ta shan miyagun ƙwayoyi, nake so ka yi mishi nasiha ta musamman a cikin wannan shirin naka na filin fatawa, sannan ko malam ka taya mu da addu'o'i da kuma ba da shawara akan yanda za a taimaka mai don ya daina.
To, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da shi, ya nesa tashi daga irin wannan abin da ya fada a ciki. To, abin da ya kamata a fahimta, la shakka duk lokacin da aka yi nesa da ilimin addini dole a fada irin waɗannan yanayi na lalacewan tarbiyya.
Da yana cikin abin da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ishara zuwa gare shi, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Anas bin Malik, da annabin Allah yake cewa shi Anas, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa yana daga cikin alamun tashin alkiyama za a ɗauke ilimi, wato ilimin addini, jahilci zai bayyana ko kuma jahilci zai tabbata. Idan jahilci ya tabbata ya yaɗu cikin mutane, to wa yushrabal khamar, wato shan kayan maye kuma zai yaɗu, shaye-shaye zai yi yawa.
Na'am.
Wanda daga ciki hadisin da ya tabbata a Bukhari, hadisin Abu Malik al-Ashja'i, da yake cewa akwai lokacin da zai zo wa mutane wanda za a samu cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke halatta al-khamra, al-hira wal harira wal khamra wal ma'azif. Wato za su halatta ma shan giya, shan kayan maye, zina da hariri da kuma wato abin nan ma'azif, kayan kiɗe-kiɗe kenan, za a halatta su. Wanda ya zo a cikin Sunan na Abi Dawud wannan riwayar cewa akwai waɗansu cikin al'ummata wadda za su sha kayan maye su ambace ta da wani sunan da ba shi ba, su ambace da cewa kayan nishaɗi ne, kayan jin daɗi ne, idan ba sun sha ba ba za su ji nishaɗi ba.
Na'am.
To dai duk irin waɗannan ya kamata mu san cewa annabin Allah ya faɗa, saboda ka mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kiyaye, mun wato ɗora ‘ya'yanmu akan abin da ya shafi ilimin addini, wanda wannan shi ne za su ga abin da zai tsorata su daga irin wannan kayan maye ɗin.
Na'am.
Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai yanayi da guri da yake da irin abokanin da suke tare da shi, watakila su lura makarantar da suka sa shi, irin abokaninsa unguwa. La shakka aboki yana da tasiri.
Na'am.
Shi ya sanya hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, kissan mutumin da ya kashe rayuka 99, a ƙarshe ya cika da wannan malami mai bautan nan da ya masa fatawan cewa Allah ba zai karɓi tubansa ba.
Na'am. Na'am.
Ya cika da shi ya kashe shi, suka zama mutum 100, kuma ya kashe su ne da zalunci, ba abin da suka yi masa. A ƙarshe Allah masa gamdakatar da malami ya tambaye shi ya ce, wa zai shiga tsakaninka da tuban Allah? Amma zan baka shawara, in dai tuban gaske za ka yi, ka bar wannan garin da ka saba yin wannan saɓon Allah, ka tafi wani gari can wanda kai baƙo ne kuma mutanen da suke gurin mutanen kirki ne.
Na'am.
To nan za su taimaka maka, wannan yanayi zai taimaka maka wajen ka dage ka tsaya tubarka ta zama ta inganta.
Na'am.
Saboda haka akwai irin wannan abin da ya kamata su yi la'akari da shi, na misali ko makaranta ko yanayi ko abokanin da yake rayuwa da su, da irin waɗannan abubuwa wadda su za su taimaka watakila wajen magance wannan matsala da yake fama da ita.
Na'am. Na'am.
Kaga duk lokacin da aka raba shi da inda ya saba da irin mutanen da ya saba da su, ya koma wani guri, aƙalla dai a san cewa can gurin ba zai samu irin wanda za su taya shi akan abin da yake a kai ba, to wannan zai sassauta masa.
Na'am.
Wanda za mu lura cikin hikima ta shari'a ga bulala ga mazinaci wanda bai taɓa aure ba, sai ce wa taghribu sana, wato a ɗan kai shi fursuna ko a kai shi bakwanta, a kai shi a jefa shi wani gari can wanda bai san kowa ba, ya zama bako ne a gurin. Yana da cikin hikimomin da za su sa ya daɗa tabbata ko tuban shi ta kyautatu, wanda wannan ya kamata su yi la'akari da shi.
Na'am.
Wannan shine a taƙaice, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Bari mu dan sake dawowa kan waya. Kusan daga fara fata mun samu tambayoyi sun haura 30, amma za mu dan taɓa kaɗan daga cikinsu. A wannan mai tambaya da ya ƙasar Cote d'Ivoire cewa yake yi, mutum ne yake neman wata yarinya zai aura, sai iyayenta suka ce ba za su auren ma 'yan ƙabilan da shi wannan mai neman a auren yake ciki ba. Masu bugo waya yanzu ku yi haƙuri, duk lokacin da kuka bugo waya kuna katse mana a karatun tambaya da muke yi ne. Don haka ai haƙuri da bugo waya, in akwai saƙo a rubuto shi, in ba zai rubutu ba kuma a yi saƙon murya a bari, daga baya za mu zo makaranta. Daga ƙarshe yake cewa kuma malam suna gaskiya matuƙar son junansu, ya kamata su yi?
To ina je mun yi tambihi akan irin wannan yanayi.
Na'am.
Wato da farko kuskuren da masoya suke fadawa shine su shiga soyayya, su fada cikin tekun soyayya kafin Waɗanda za su tabbatar musu da abin da suke so su san da cewa suna wannan soyayya ɗin.
Na'am.
Wanda wannan kuskure ne, la shakka shari'a ta saka neman aure daga cikin wato matakai na tabbatar da wato aure ɗin, saboda zai sa aure ya yi karko a lokacin da aka yi nema, wanda wannan zai sa a ga juna a so juna. To amma ana son kafin gina wannan a yi bincike.
Na'am.
Na ɗaya akwai bincike hakkin ɓangaren iyaye su binciki wadda yake son ƴarsu. Dalili hadisin da ya tabbata Sunan Tirmidhi, hadisin Abi Hatimin al-Muzani, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu."
Na'am.
Idan wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'unsa ya zo neman ‘yarku, ku aurar masa. Wa illa taf'alu, a ƙarshe ce idan kuka ki yin haka to zai kasance barna, wato zai haifar da barna a bayan kasa, wanda wannan shine abin da yanzu yake faruwa da waɗannan. Bayan sun kai matuka wajen son junansu aka ce ba za a yi ba, wanda wannan zai sa ko ba a yi auren ba, wannan soyayya abin da ya shiga zukatansu ba zai warke ba sai sun kai shaidan ya samu galaba a kansu.
Na'am.
Ko da ko watakila ta auri wani, shi ya auri wata, to ba mamaki su rinka wato ci gaba da wannan, wanda ko zai kai su ga fadawa kila zinace zinace a tsakani.
Kaico.
Kaga ya zama barna, wanda wancan mijin da ya aure ta kila ba zai ma ji daɗin zama da ita ba. Kullum zai dinga zama wa rikici, iyayen ba su da kwanciyar hankali, ita ba ta da kwanciyar hankali, a dinga dai samun matsaloli nan da can, wanda wannan sanadiyan wancan soyayyen da aka riga aka yi aka kai wannan mataki. To a nan shawarar da muke ba wa iyaye, la shakka wannan kuskure ya faru, to amma duk lokacin da aka ce an kai wannan munzali na wannan soyayya da ya kai sun so juna irin wannan, to annabin Allah cewa ya hadisin da ya tabbata Sunan na Ibn Majah, hadisin Abdullah ibn Abbas, cewa babu magani ga masoya irin aure. Saboda haka su ƙyale su, tunda ita tana so yana so, dalilin da suka bayar wannan ba daidai ba ne. Duk mutumin da yake kafa wato dalili da ƙabilanci ko ƙabilan wane, to akwai nau'i na jahiliya tattare da shi. Wanda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, lokacin da saɓani ya shiga tsakanin Abu Dharrin da Bilal, har Abu Dharrin ya aibanta Bilal da mahaifiyarsa saboda ita baƙa ce, ya aibanta shi da wannan. Annabin Allah ya ce wa Abu Dharrin: "Innaka mru'un fika jahiliya." Kai Abu Dharrin, har yanzu akwai burbushin jahiliya tattare da kai, saboda ka aibanta mutum da launinsa. To haka annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya tabbata a Muslim, hadisin Abi Malikin da muka faɗa, Abi Malikin al-Ashja'i, annabin Allah ya ce abubuwa huɗu yana daga cikin al'amuran jahiliyyan da ba zai gushe ba al'ummata tana aikatawa: alfahari da ƙabilanci, da aibanta mutum da ƙabilarsa ko jinsinsa ko danginsa. Wannan yana daga cikin abin da jahiliya aka gado shi daga Larabawa. Saboda haka addinin Musulunci ya zo ya goge wannan. Shi yasa Allah ya ce: "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum." Allah ya yi wannan bambance-bambance ne na ƙabila, daga ƙabilan kaza, daga ƙabila kaza, daga launi kaza, don dai a san juna, a bambance juna wajen dangantuwa, amma ba alfahari ko a soki mutum da wannan, a aibanta shi da wannan ba, saboda kusan kaman Allah kake aibantawa da yi wannan halittan haka, ya sa wani ya fito a ƙabila kaza, wanda dukkanmu muna komawa ne zuwa ga asali guda ɗaya. Saboda haka wannan ba addini ba ne, jahiliya ne, ka ki ko ka aibanta mutum ko ka ki bashi abu saboda shi daga kabila kaza ne, matuƙar musulmi ne. To al-muslimu akhul muslim. Hadisi tabbatacce a Bukhari da Muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Saboda haka la shakka wannan kuskure ne. Bayan su sun yi kuskure wajen hanyar da ya biyo wajen neman wannan yarinyar da yake so har suka kulla wannan soyayya, sa'an nan kuma iyayen sun sake tafka kuskure ta inda suna son su jefa ‘yarsu a cikin wani fitina da wani bala'i, Wataƙila ya kai ta da hallaka kanta ko ta shiga duniya. Saboda haka ya kamata iyaye su ji tsoron Allah, su kiyaye irin waɗannan abubuwa. Kuma ina suke tuntuni ba sa lura da ƴarsu har ta kai ga wannan Munzali na soyayya? Kenan ashe akwai sake a ɓangaren su.
An yi sakaci.
Inda haka ne tuntuni su yanke wannan alaƙar mana tun kafin a kai wannan matsayi.
Gaskiya ne. Na'am.
Wannan shine, wallahu ta'ala alam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Har yanzu muna cikin tambayoyin da masu kallo suke turo mana a yanzu. Mai tambaya ta gaba ke cewa, assalamu alaikum malam, tambaya ta shine mutum ne yake aiki kuma yana taka tsantsan wajen karɓan cin hanci, ko ma in ce baya karɓan cin hanci. To amma wasu lokuta a yanayin wajen aikin shi akan iya kama mutum wanda ma ba lalle ba ne ya zama yayi laifi, kuma a yi ta walakanta shi. Shi ta ɓangaren shi wataran yakan ba da shawara, rashin cin hanci ke sa a walakanta mutum, yakan ba mutum shawara cewa ya ba da cin hancin da aka nema don a ƙyale shi. Ina ganin la'alla tambaya tana da alaka da harkokin tsaro, don akan samu haka ga wasu ayyuka irin na jami'an tsaro. Sai yake cewa yakan ba da wannan shawaran, amma yana shakku cewa shin wannan shawarar ta dace riƙa ba mutane ko kuma bata dace ba. Shine ya ce to bare tambaya a filin fatawa.
La shakka yana da cikin ƙa'idodi na addinin musulunci abinda ake cewa daf'u akhafful dararaini, yani mutum ya tunkuɗe, ya yi irtikabu akhafful dararain.
Na'am.
Wato idan idza taza wa in tazaham adadul masalihi yuqaddamu al-ala min al-masalihi wa didduhu tazahumul mafasidi yurtakabu al-adna min al-mafasidi.
Na'am.
Kamar yadda ya zo a ka'ida ta as-sa'di cewa idan aka samu barna guda biyu, nan cin hanci haramun ne, ba da shi da karɓansa. Akwai kuma abin da ya fi shi cuta, shine zai iya kai ga misali a kashe mutum ko a ci mutuncinsa ko a yi masa wani aibun da ya fi yawa yawa, ko a je a ɗaure shi akan abin da bai yi ba.
Kai shi gidan yari ya ɗau shekaru ba ciyar da iyalai ba kaza.
To a nan la shakka idan shari'a ta yadda a ɗauki wadda ake ganin ya fi sauƙi don a tunkuɗe wanda ya fi tsanani. Saboda haka a nan la shakka ba laifi ba ne.
Na'am.
Misali nakan iya, wato akwai wanda kawai za a tuhumce shi da abu wanda wannan tuhumar an san ƙarya ne, to amma dole ne a tilasta shi ya yadda, in ba haka ba ko a kashe shi ko a aiban ko a masa wani aibu a jikinsa wanda zai zamana cewa wannan ya lalata masa rayuwarsa. Kaga a nan yayi itirafi ya yadda ya fi akan aje a yi masa irin abin da ake nufin yin masa shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan shine abin da kamar yadda wato asali wannan ayan, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman.
Na'am.
Da an san hadisin tabbatacce na ji a Musnad Ishaq ko Musnad Ibn Abi Shayba, a kissan Ammar bin Yasir, lokacin da suka ta'azabtar da shi da mahaifansa, ya kai ga shi Ammar sun tilasta masa ya faɗi kalman kafirci saboda su ƙyale shi.
Na'am. Na'am.
Ya faɗa, abin ya dame shi, yake tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan abin da yayi. Annabin Allah ya ce, ya kake jin zuciyarka? Ya ce, wallahi mutma'innun bil iman. Ya ce ka in sun fa in adu fa'ud, in sun sake neman ka faɗa ka faɗa, saboda ka kuɓutar da kanka, matuƙar dai kai ka yadda wannan abin ba daidai ba ne.
Na'am.
Saboda haka babu laifi a wannan shawarar da yake bayarwa na cewa su yi wannan saboda su tunkuɗe wa kansu mafsatan da tafi muni.
Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alheri. Tambayoyin da aka rubuto mana na da yawa sosai. Ga wata bayar Allah da take cewa da Allah a sama malam tambayar ta yanzu saboda la'alla a bayyana mai laifi a cikin su. Take cewa watakila tambayar wannan ce kenan zamantakewa. Assalamu alaikum malam, Allah ya biya mana bukatun mu da ku gabaki ɗaya. Malam, mijina ne baya son kusanta ta, sannan idan na mai magana sai ya ce baya so. Masu kira har yanzu muna ƙara baku haƙuri, idan ana karanta tambayoyi ana iya haƙuri da kira a tura tambaya a rubuce. Idan ne masa magana sai ya ce za mu haƙura da karanto tambayar da take rubuce, mu koma ga tambayoyinmu da suke rubuce a jikin fefa. Idan kira ya sauƙi insha Allah za mu dawo. Tambayar mu mai lamba 566 ke cewa assalamu alaikum, Alhassan Shehu ne wanda ake kira da West Africa. Dan Allah malam, menene hukuncin uba wanda yana da yar shi da ta auri wanda take so, kuma bayan an yi auren sai ya fara gaba da yarinyar, an yi an yi ya yafe mata, ya ƙi yafe mata, har ya hana ta ma dai zuwa gidan shi. Har yanzu haka da muke magana kusan ba ta zuwa gidan shi. Ana magana wata 3 kenan yanzu haka. Ta yi kama da ina
To la shakka wannan babu wani dalili, ya kamata ya ji tsoron Allah. Ba don ya haife ta ya zama mahalicinta ba. La shakka akwai hakkoki, akwai abubuwan da suke haƙƙi tsakanin ‘ya'ya da iyaye, wanda kuma mun faɗa cewa kaurace wa juna wannan wani laifi ne babba, wanda annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo cikin sunan hadisin Abi Huraira cewa wanda ya kaurace wa ɗan uwansa tsawon shekara yana daidai da zub da jininsa, wato laifin da mutum ya yi. Saboda haka ya kamata iyaye su ji tsoron Allah, su san cewa ‘ya'ya ɗin nan fa wata dama ce, wani alkhairi ne da Allah yake nufin mutum ya bashi ‘ya'ya, saboda yana ɗaya jikin abin da zai wanzu na alkhairinsa ko da ko bayan ransa. ‘Ya'yan nan za su yi masa amfani ya ci gaba da samun wato alkhairinsu bayan mutuwansa. Saboda haka tun da an yi wannan aure, ya kamata duk abin da wato ‘yarsa za ta yi masa ya ji tsoron Allah, wato ya kusanto da ita, wato ya yafe mata, kuma an nemi ya yafe. Duk yadda mutum yake da taushin wato kaushin zuciya, kamata ya yi ji tsoron Allah, ya san cewa Allah fa ya fi shi, shi ma yana wa Allah laifi. Idan ya kaddara shi laifin da yawa Allah, Allah ya ce ba zai yafe masa ba kam, ya zai kare ne? Dubi Abubakar Siddiq da ya riƙe Mistah bin Usasa. Mistah ɗin nan ɗan uwan Abubakar Siddiq ne, a gidan Abubakar Siddiq yake cin abinci, yake masa komai goma ta arziki. Amma lokacin da aka yayata mummunan labari yana cikin game da Aisha, yana cikin waɗanda suke yayata wannan hadithul ifki, wanda ya kai ga a lokacin da ya tabbata cewa Abubakar bai ɗauki mataki ba, sai da ya bayyana cewa ƙarya ake yi, Allah ya wanke Aisha daga wannan zargi da wannan ƙarya da aka yaɓa mata shi. A lokacin Abubakar Siddiq ya ce to yarensa ba zai sake wa Mistah bin Asad wani abin alkhairi ba. Allah ta'ala ya sauke da Aisha, wala ya'tali ulil fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal yasfahu wal yaghfiru ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah ya sauke da wannan aya yana gargadan Abubakar Siddiq akan matakin da ya ɗauka, cewa kada masu falala su rantse cewa ba za su kyautata wa waɗanda suke kasa da su ba. Idan su suna ganin saboda suna da wannan dama, to Allah ɗin fa, su shin ba sa son falalan Allah, ba sa son yafiyan Allah, ba sa son Allah ya gafarta musu? Su fa suna wa Allah laifi, wanda hadisi ya tabbata sahihu Muslim, hadisin Abi Mas'ud Uqbah ibn Amr al-Badri al-Ansari, yake cewa wata rana yana dukan bawansa, ya yi masa laifi, yana masa bulala, ya haɗa shi da Allah ya ya daina. Sai bawan nan ya hango annabin Allah na tahowa, shi Abu Mas'ud bai sani ba, sai ya ce masa ya bar shi saboda annabi, ya to ya nemi ceton annabin Allah saboda ya taho gashi nan ya gan shi yana zuwa. Lokacin da annabin Allah ya faro ya gan shi, sai ya tsaya ya daina dukansa. Lokacin da annabin Allah ya zo ya ce, ya kai Abu Mas'ud, kasancewa wannan dama da iko da kake da shi akan wannan bawanka, Allah fa yana da iko a kanka kai ma, Allah yana sama da kai.
Idan Allah zai kama ka da laifin da kake yi, ba zai yafe maka ba kamar yadda yanzu kake dukan bawan nan naka, shin kai zaka sha, zaka ci nasara? A lokacin wato wannan maganan da annabin Allah ya rasa Abu Mas'ud ya ce ma ya ‘yanta bawan nasa. Saboda haka kenan duk mutum abin da zai yi, kada ya ɗauka saboda yana sama da wani yana da iko a kansa ya wulaƙanta shi. Shine Allah ma yake faɗa wa mazaje game da matansu cewa mata suna ƙarƙashinsu, kada su ga cewa wannan dama da suke da shi na cewa mata na ƙarƙashinsu su wulaƙanta su. Shi yasa Allah yake cewa bayan ya ce a ladabtar da su, a yi masu duka ko a ƙaurace musu, idan suka dawo suka mika wuya, to bai kamata su sake riƙe su da wani abu.
Fala tabghu alaihinna sabila.
Su san cewa inna Allah kana aliyan kabira, Allah yana maɗaukaki ne mai girma a sama da su mazajen. Saboda haka waɗannan duk waɗansu abubuwa ne na gargaɗi, karshi uba ya ɗauki wannan matsayi ya jajirce akan cewa ganin cewa shi ba a masa daidai ba, wannan ba ɗabi'a ce ta gari ba.
Gaskiya ne.
Ita kuma ‘yar ta binsa, ta bi duk hanyoyin da za ta bi daga cewa ba ta yi wani abin da zai sake harzuka shi ba.
Na'am.
Hakan nan mijin ya dage wajen taimakawa na ganin cewa an samu sulhu tsakanin wato matarsa da mahaifiyar da mahaifin matar.
Na'am.
Ya bi dukkan hanyoyin da har zai sa uban ya yadda ya samu nutsuwa da cewa la shakka ya yi abin da ba daidai ba.
Na'am. Allah ya saka da Allah ya saka da alheri.
Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Mara nan mun sha lokaci a nan za mu da tabarmar shirin, sai kuma in mun haɗa wani shiri na gaba. Allah ya saka da alheri.
To masha Allah.
Yawan masu kallo, abin da rage sai gode ma abokan aiki tun daga Malam Abdulhafiz da ke ɗaukan hoto, sai kuma Malam Muhammad Ibrahim da ke kula da haskaka shirin da kuma na'urar sauti.
Amin amin.
Thalith Abba Sadis mai sada ni da malam da kuma kula da na'urar CG. Ahmad Isaka da ke kula da ɗakin watsa shiri, sai Hani Ali Mahmud da ke jagorantar shirin. Ina kuma gabatar nake cewa ku kasance da shirye-shiryen Afirka TV a koda yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na.